Yanzu rikicin da yake faruwa a Jos da kuma sauran wurare a faɗin Najeriya, wani irin kira za ka yi wa matasa, musamman wanda ake amfani da su wajen tada wannan tarzoma?
Alhamdulillah, matasa dai su kwantar da hankalinsu, su kuma yi haƙuri da juriya, su sani cewa jami'an tsaro suna yin ƙoƙari sosai akan ɗaukan mataki akan waɗannan mutane da suke haddasa fitina, musamman tsageru da suke Jos, wanda ba sa son zaman lafiya kuma ba sa son kwanciyar hankali da nutsuwar ƙasar Najeriya. Kuma sannan mu sani cewa ba abin da ya kai kwanciyar hankali daɗi, ba kuma abin da ya kai kwanciyar hankali nutsuwa, ba kuma abin da ya kai kwanciyar hankali zaman lafiya, ba abin da ya kai zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wayannan tsageru 'yan Jos da suke wannan kashe-kashen da suke mana abu ne wanda yake mara kyau, mara daɗi. Kuma insha Allah ta'ala al'umma za su sani cewa gwamnati za ta yi abin da ya dace akan wayannan mutane. Sannan abu na biyu, ina jajantawa 'yan uwa musulmai, musamman 'yan uwan mu Tijjanawa da aka kashe musu sama da mutum 25, a wani ƙauyen kuma mutum 30. Sannan kuma mu sani cewa a hanyar Allah suka tafi kuma hanyar Allah suka rasu. Sannan kuma abin farin ciki ne a wajensu cewa sun yi shahada, sai dai babban baƙin cikin shine da ɗan adam baya so ya ga abin da zai ɓata mishi ko zai dame shi. Sannan kuma na kira ga dukkanin ɗan Tijjaniya da kuma dukkanin mabiyin ɗariƙar Tijjaniya, ina miƙa ta'aziyyata da rasa waɗannan bayan Allah da aka yi. Sannan kuma ina ƙara jaddada musu da su zauna lafiya. Insha Allah ta'ala jami'an tsaro suna binciko waɗanda suka wannan cin zarafi da suka kashe mana mutane waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Sannan ina roƙon Allah ya gafarta wa waɗanda aka rasa a wannan hari da aka kai wa 'yan uwanmu Tijjanawa a garin Jos. Allah ya gafarta musu, Allah kuma ya sada su da shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na gode sosai.
Ina kuke ne marayin da gado na ko aka riƙe shi? Ku zo nan ƙungiyar ta mai yanzu ayo muku bibiyar shi. Cikin yarda ta Allah ba ma neman sisin kwaban shi. Kucin zarafi na juna hukumar tamu ba ta barin na kasa.